الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا.
Su ne waɗanda ga manzon Allah, ga Alƙur'ani, ga opportunity na lafiya gaɓɓai, na lafiyan ji da gani, amma kuma suka kauce, suka bar wato tuntuntuni da Alƙur'ani yake maganan wuta ko aljanna ko rahaman Allah.
وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Ai har suna tsammanin cewa akwai wani irin sakamako da suke za su samu daga waɗannan dodanni ɗin, tunda sun bar Allah, sun bar manzon Allah.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم.
Allah ya ce waɗancan su ne wanda suka kafirce ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, Qurayshawan Makka.
ولقائه.
Ai ba su yadda ma za a tsaya tashin alkiyama ba.
وحبطت أعمالهم.
Ai aikinsu ya ɓaci, in ji Allah.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce idan kiyama ya tsaya ba za mu saka ayyukansu ba ma, bellantana mu ce za mu auna, mu ce mu auna ko mu ga tarin lada ko mu ga tarin alheri, ba za mu auna ba, kawai sai mu kora su wuta.
ذلك جزاؤهم جهنم.
Allah ya ce ku da kuke karanta wannan labarin waɗannan da suka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sakamako ne.
ذلك جزاؤهم جهنم.
Wannan shine sakamakon su, wutar jahannama.
بما كفروا.
Game da wato butulcewa Allah.
واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Haka suke izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wattakazu ayatihi wa rusulihi huzwa, sai su riƙe ayoyi. Idan ka saba ma manzo ɗaya, to ka saba ma manzanni ne. Kun gane ko? Wato a maganan Alqur'ani, duk wanda ya saba ma manzo ɗaya,
لا نفرق بين أحد من رسله.
In musulmi ne wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yarda da Alqur'ani, ya yarda da manzon Allah, ya yarda Alqur'anin nan Allah ya turo Jibril, ya yarda da wannan Alqur'anin an ɗauko shi daga Baitul Izza, aka ɗauko wannan Alqur'anin daga Lauhil Mahfuz aka aje shi Baitul Izza, daga Baitul Izza Jibril yana sauko da wannan Alqur'ani, yana sauko da shi one by one har zuwa shekara
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Ai ku mutanen Makka da Qurayshawa da waɗanda za su karanta labarin Alƙur'ani, da gaskiya muka saukar da wannan Alƙur'ani, da gaskiya kuma Ƙur'ani ya sauka.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ba mu aiko ka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka zama albishir. Wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, albishirin shi aljanna tana nan ta zama, ko jannatul kuldi, ko jannatul ma'awa, ko jannatul na'im, ko jannatul firdausi. Wannan aljannoni da Allah ya tanada, ya tanade shi ne ga aljannu masu imani, ya tanade su ne ga aljannu masu yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tanade su ne aljanna ga mata masu bin Allah da manzon Allah, shine bin aure, zaman aure.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا.
Wancan aljannan da Allah yake laburta muku, jannatul kuldi ko jannatul ma'awa ko jannatul firdausi, mun gadar da shi ne ga bayi masu bin dokokin Allah.
من كان تقيا.
Man kana taqiyya, ga wanda ya kasance ko mace mai bin dokokin Allah, shine dokokin aure. Wanda ya ce a yi aure, a zauna a yi aure, a bi dokokin aure, Allah ne ya ce miji ya yi aure, mata kuma ta bi mijinta. Kuma Allah ne ya ce
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى.
Ai duk wanda ya zo gidan duniya, Allah ya gaya masa idan namiji ne yana da lafiya, yana da ya balaga, yana da hankali, ba kwamfuta ba ne, ya zama kuma wato mai hankali nitsatse, ko ba bai da inci ba, yana da inci. To in yana da iko, Allah ya ce to yayi aure. Auren ma in zai yi, fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ya zaba daga cikin mata ko na Europe, ya zaba daga cikin mata ko Larabawa, ya zaba daga cikin mata ko na Asia, ya zaba daga cikin mata ko na Afirka, ya zaba daga ciki ko ɗaya.
مثنى.
Masana, ko ya zaɓi guda biyu.
وثلاثا.
Idan ya ga dama ya auro 'yar wato 'yar Afirka, idan bayan ya samu ɗaya 'yar Afirka, ya ƙara da 'yar Asia guda ɗaya, ya ƙara da 'yar wato 'yar Europe guda guda, ya zama uku kenan. Na'am.
ورباع.
Waruba, ya ƙara da 'yar America, sun zama matansa guda huɗu.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة.
Idan ya ga ba zai iya yin wato adalci ba, sai ya auri 'yar America guda ɗaya ya ishe shi, ko kuma ya auri 'yar Europe ɗaya ya ishe shi, ko ya auri 'yar Asia guda ɗaya ya ishe shi, ko ya auri 'yar Afirka guda ɗaya ya ishe shi, ko ya auri 'yar Najeriya guda ɗaya ya ishe shi, ko ya auri 'yar Janare.